نحمده ونستعينه وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun sake haɗuwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan Ɗorayi Babban Gida, domin ɗorawa daga inda muka tsaya cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma. Har yanzu dai muna cikin Suratun Nisa'i, wanda wannan shine zaman mu na biyar. Yau muna 18 ga watan 8, wato muna 16 ga watan 17 ko 17 ga watan 8, miladiya na Annabi Isa na da shekara 2026. Kamar yadda na faɗa, muna cikin Suratun Nisa'i, kuma wannan shine zaman mu na biyar a cikin wannan sura. Za mu ɗauko daga ayar da muka tsaya a kanta satin da ya wuce. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وأماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم، وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم، وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، إن الله كان غفورا رحيما.
Hurrimat alaikum ummahatukum, Ubangiji ya ce an haramta muku auren iyayenku mata, wato wacce ta tsuguna ta haife ka haramun ne ka je ka ce kana son aurenta. Wa banatukum, da kuma ƴaƴanku wanda kuka tsuguna kuka haife su. Wato an haramta maka ka auri mahaifiyarka, an haramta maka ka auri ƴarka ta cikinka wacce ka tsuguna ka haife ta. Ubangiji ya ce wa akhawatukum, hakanan haramun ne ku auri ƴan uwanku mata wanda kuka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya, ko uwa ɗaya kaɗai ko uba ɗaya kaɗai. Wannan haramun ne ka ce za ka aure ta saboda dangantaka da ke tsakaninka da ita. Ubangiji ya ce wa ammatukum, da gwaggwanninku, yayye ko ƙanne a wajen iyayenku maza. Mahaifinka yana da ya wacce take mace, ko yana da ƙanwa wacce take mace, haramun ne ka ce za ka auri wannan ƙanwa ko ya a wajen mahaifinka kenan. Da haka suna da alaka ta uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifinka, ko alaka ta uwa ɗaya kaɗai da mahaifinka, ko alaka ta uba ɗaya kaɗai da mahaifinka. To wannan haramun ne ka ce za ka aure ta, shine wa ammatukum. Ubangiji ya ce wa khalatukum, da kuma innoninku, wacce take ya ko kanwa a wajen mahaifiyarka, suka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifiyarka, ko suka haɗa uba ɗaya da mahaifiyarka, ko suka haɗa uwa ɗaya kaɗai da mahaifiyarka, haramun ne ka ce za ka aure ta. Ta haramta a gare ka tahrimul abadi, wato haramci na har abadan. Ko da daga kai sai ita za ku rage a duniya, ba za a hayyar maka ka aure ta ba. Ubangiji ya ce wa khalatukum wa banatul akhi, da ƴaƴan ɗan uwa. Kana da ɗan uwanka wanda kuka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya, ko ɗan uwanka da kuka haɗa uba ɗaya ko uwa ɗaya kaɗai, idan yana da yarinya, yana da mace, wato yana da ƴa mace, haramun ne ka ce za ka aure ta, domin kai ɗin a matsayin mahaifi kake a wajenta, a matsayin uba kake a wajenta, don haka ba za ka aure ta ba. Shine wa banatul akhi. Ubangiji ya ce wa banatul ukhti, da kuma ƴaƴan ƴar uwa. Idan kana da ƴar uwa wacce kuka da uwa ɗaya uba ɗaya da ita, ko.
Ko uwa ɗaya ko uba ɗaya kaɗai kuka haɗa da ita, to idan tana da ƴa, haramun ne ka ce za ka aure ta, domin kai ɗin a matsayin kawu kake a wajenta. Za ka ba za ka je ka aure ta ba, tunda ta haɗa zumunci wato da wacce take ƴar uwarka kenan, ƴa a wajen ƴar uwarka kenan. Shine wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'nakum, da kuma iyayenku mata waɗannan da suka shayar da ku. Mace da ta shayar da kai, haramun ne ka ce za ka aure ta, domin a matsayin mahaifiya take a wajenka, tunda lokacin da mahaifiyarka ta rasu an ɗauke ka an kai ka shayarwa wajenta. Ita ce ta baka nono, ita ce ta kula da kai, ta raine ka ka girma, nonon ta ka sha ka girma. To tana taka rawar mahaifiya ne a wajenka, haramun ne ka ce za ka aure ta. Shine wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rida'a, da ƴan uwanku mata da kuka haɗu da zumunci ta fuskar shayarwa. Wato mace ɗaya ta shayar da kai da wata baiwar Allah, wannan mahaifiyarka ce ta fuskar shayarwa. Hakanan wacce aka shayar da ku tare da ita lokaci ɗaya ko ba lokaci ɗaya ba, matuƙar ta shayar da ita ta shayar da kai, ko da an shayar da ita ko kai aka fara shayar da kai, bayan shekara 2 aka yaye ka, sannan ita ma ta zo aka shayar da ita, to wannan ta zamanto ƴar uwa a gare ka. Ba za ka ce za ka aure ta ba, domin ta zamanto ƴar uwa, ƙanwa ko ya a gare ka, wacce kuka haɗa zumunci ta fuskar shayarwa. Shine wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisa'ikum. Haka nan haramun ne ku auri mata ko iyaye ga matanku. A matsayinka na wacce kake da mace ka aure ta, to haramun ne kuma ka je ka ce za ka auri uwarta, ka ce za ka auri mahaifiyarta. Shine wa ummahatu nisa'ikum, da iyayen matanku, haramun ne ku ce za ku aure su. Wato ya zama to kana auren ya, kana auren uwa kenan, to wannan haramun ne. Ubangiji ce wa raba'ibukum allati fi hujurikum, da agololinku waɗannan da suke cikin ɗakunan ku. Ka auro mace sai ta zo da wata budurwa, to wannan budurwar haramun ne ka aure ta. Min nisa'ikum, tunda ita ɗin ya ce a wajen matarka. Allati dakhaltum bihinna, matan nan da kuka tare da su a ɗaki, ka sadu da ita, to wannan saduwa da ita ya haramta maka auren ƴarta har abadan. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, amma in ba ku sadu, ba ku tare da su iyayen mata ba, to babu laifi. Ubangiji ce fala junaha alaikum, to babu laifi ku auri ƴaƴan. Ubangiji ce wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, haka nan haramun ne ku auri matan ƴaƴanku nan da suke daga tsatsan ku. Wato kana da ɗa sai ya je ya auro budurwa, sai ɗan ya mutu, ɗanka kenan ya mutu, to haramun ne ka ce bari na ɗebe wa ‘yar matarsa kewa, don haka ke zo zan aure ki in haɗa ki da matana. Wannan haramun ne, tun da ɗanka shine mijinta, don haka ya rasu ko ya sake ta, to haramun ne ka ce za ka aure ta. Shine wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum. Amma ƴaƴanku nan waɗanda suke na tsatsanku, ba ɗa na tabanni ba, ɗa na tabanni wanda za ka mai da shi ya zama ɗanka, wanda ake yi a al'adar gargajiya a wancan lokaci, wannan babu laifi. Ɗanka na tabanni idan ya saki mata, babu laifi ka aure ta. Shine wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum. Sai Ubangiji ya ce wa an tajma'u bainal ukhtayn. Haka nan haramun ne ko haɗe tsakanin ya da ƙanwa ko aure su. Kana auren ya, ka koma kuma ka ce ka ji daɗin zama da ita, a ƙara maka da ƙanwarta wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko wacce suke uwa ɗaya kaɗai, ko wacce suke uba ɗaya kaɗai da matarka. Haramun ne ka haɗe su aure lokaci guda. Kana auren ya, kana auren ƙanwa, wannan shari'a ta hana. Shine wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf, sai abin da ya shuɗe, wanda ya wuce, wanda kuka aikata tun lokacin jahiliya. Inna Allaha kana ghafurur rahima, lallai Ubangiji ya kasance gafuran, mai yawan gafara, rahiman, mai jin kai, inji Ubangiji subhanahu wataala. To tunda aya ta gaba tana da alaka da wannan aya da muka karanta ta, sai mu haɗe da ita, daga nan kuma sai mu ɗan yi bayani a taƙaice kafin mu tafi aya ta gaba. Sai Ubangiji ya ce:
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين، أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين، فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة، ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة، إن الله كان عليما حكيما.
Ubangiji ya ce wal muhsanatu minan nisa'i, haka nan waɗanda suke matan aure na daga mata haramun ne ku aure su. Mace tana ƙarƙashin igiyar wani, an ɗaura mata aure da wani, tana da miji, to ta haramta gare ka sai in an sake ta. Haramun ne tana da aurenta, tana da mijinta, kuma ka je ka ce kana neman aurenta. To shine Ubangiji ce wa wal muhsanatu minan nisa. Al muhsanatu a nan ana nufin matan aure, wato duk wacce take da miji ta haramta gare ka, amma ba fa haramci ne na har abadan ba, a haramci ne na dan wani lokaci. Yayin da aka sake ta shikenan ta halasta gare ka, yayin da mijinta ya rasu ta halasta gare ka idan ta gama idda ta gama takaba. Wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum, sai abin da damanku suka mallaka, ribatattun yaƙi wanda kuka same su a filin yaƙi, ko tana da miji, kama ta a matsayin fursunan yaƙi, wannan ya raba aurenta da mijinta, ta zamanto matarka matuƙar ta faɗo cikin ganimarka. Shugaba jagoran yaƙi ya damƙa maka ita a matsayin ganima daga cikin ganimar da aka samu na yaƙi. To nan baka da akali da cewa ita tana da miji, a'a, kasancewar ta fursunan yaƙi, to wannan kan ya zamanto ya raba aure tsakaninta da mijinta. Ubangiji ya ce illa ma malakat aymanukum, sai abin da damanku suka mallaka. Kitaballahi alaikum, wannan shine hukuncin Allah alaikum a gare ku, wanda Ubangiji ya hukunta muku. Wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum, amma an halasta muku dukkanin matan da suke koma bayan wannan, an tabtagu bi amwalikum, da ku neme su, bi amwalikum, da dukiyoyinku, muhsinina, kuna masu tsare kawunanku daga fadawa zina, ghaira musafihina, ba kuna masu zina ba, a ku aure su don ku tsare kawukanku daga fadawa zina. Famastamta'tum bihi minhunna, duka wanda kuka ji daɗin zama da ita ko kuka yi mutu'a da ita a bisa fasarar da wasu malamai suka yi, fa'atu hunna ujurahunna fariida, to ku ba su ladaddakin su fariida a matsayin abin da yake wajibi wanda Allah ya farlanta. Wala junaha alaikum fima taradaitum bihi min ba'd al-fariida, babu laifi a gare ku cikin abin da kuka yarda da shi tsakaninku, kai miji ko ita, min ba'd al-fariida, baya ga abin da ka bata na farilla. Babu laifi idan ka ji daɗin zama da ita, ƙara mata daga sadakin da ka bata. Lokacin ɗaurin aure ka ba da sadaki ₦100,000, ba ma da aka zo sai ka fahimci cewa tana da daɗin zama, tana da hankali, ta san ya kamata, ta san girmama miji. Za ka sai ka ce to ni fa ina ganin 100,000n nan da na baki wajen aurenki sun yi kaɗan, ai darajar ki ban san ya ɗara haka ba, don haka yanzu ga ƙarin 50,000 kan 100,000 da na baki. Wanda kaga shine abin da kuka ji daɗin zama da shi kenan. Ko kuma ita ta ga cewa ai ya kamata a yi maka sassauci, an ba ta sadaki ₦100,000, bayan aure sai ta ce a'a, ni ina ganin kamar an gallaza maka sadaki har ₦100,000, to tunda an bani sadakin nan ga su a hannuna, ban sai firij ba, ban sai keken ɗinki da su ba, ni ina ganin zan maida maka da ₦20,000. Da wannan babu laifi ka sa hannu ka karɓa a lokacin, tunda ita ta yarda kai ma ka yarda. Ubangiji ya ce inna Allaha kana aliman hakima, lalle Ubangiji ya kasance aliman masani, hakiman mai hikima cikin hukuncinsa subhanahu wataala. Mu dan kalli ayoyin nan da muka karanta a ɗan takaitaccen lokaci don mu fitar da wasu abubuwa. Wannan ayoyi dukkaninsu suna magana ne akan wasu dangin mata da aka haramta mana mu aure su don tsare mutunci, don tsare muru'a, domin auren su ɗin akwai keta alfarma na mutunci. Na farko Ubangiji ya fara da wacce tafi kowanne girman haramci, ita ce mahaifiyarka. Kai ka san ko babu shari'a ko babu addini, ko a garin gaba gaba ka taso, ni na ganin bai cancanta ba a hankalce mutum ya ce zai auri uwarsa. Me kenan kai? Babu wani al'ada ko wani addini da zai karɓi wannan, babu hankali da zai karɓi wannan, mutum ya auri uwarsa.
Ana zaune kawai ka ce kai kana son ka auri uwarka. To kaga wannan shine mafi girman haramci, shi yasa aka fara da uwa. Hurrimat alaikum ummahatukum. Wannan baya karɓan wani tawili, kawai haramun ne, haramun ne ka auri uwarka. Baya karɓan wani tawili kuma baya karɓan uzuri. Babu wani uzuri da za a halasta maka ka auri uwarka. Kuma ko da an tsaya da bindiga a kanka aka ce ka auri uwarka ko ka sadu da uwarka ko a kashe ka, to har ƙara ka zaɓi a kashe ka ɗin sama da ka sadu da uwarka. To kaga wannan shine mafi muni, wanda bai dace ba a al'adance, bai dace ba a mutunce a ce mutum ya auri uwarsa. Da haka Allah ce hurrimat alaikum ummahatukum. To nan an kawo uwa ne, to a nan za a ƙara da kaka. Ba za ka auri mahaifiyarka ba, haka nan haramun ne ka auri kakanka wacce ta haifi mahaifiyarka, har sama, har sama, har sama. Nan an kawo uwa ne dan ta wakilci ragowar. Zaka haramun ne ka auri mahaifiyarka, haramun ne ka auri wacce ta haifi mahaifiyarka, haka nan har zuwa sama. Shine hurrimat alaikum ummahatukum. Ubangiji ya ce wa banatukum, haka nan ƴaƴanku mata haramun ne ku aure su. Wannan shi ma baya karɓan tawili, baya karɓan uzuri. A ce ga wani uzuri da za a halasta maka ka sadu da ƴarka, wannan babu wannan uzurin. Babu wani uzuri na tilasci ko wani uzuri na darura ko wani uzuri na wato na tilasta ka a ce sai ka sadu da ƴarka, ka yarda kuma ka sadu da ƴar taka wacce ka haife ta. Wannan kaga babu wannan uzurin, babu wannan uzurin, babu wani kuma sassauci, babu wani tawili. Kawai ƴarka haramun ne ka aure ta. Ka haife ta ne dan wani ya aure ta, ba ka haife ta ne dan ka aure ta ba. Da haka ko da a lokacin gargajiya a wancan lokaci ba a taɓa samun wannan ba. Babu wata al'umma da aka kiyaye cewa wai suna auren ƴaƴansu, babu wannan al'umma. Qur'ani bai babu labari ba, manzon Allah bai babu labari ba. A ce ga mutum nan ya saka ƴarsa a gaba, ya bata sadaki, ya aure ta a matsayin matarsa, wannan ba a taɓa samu ba. Shine wa banatukum, da ƴaƴanku mata kenan. To nan an kawo ƴa, jika ita ma tana shiga ciki. Kamar yadda haramun ne ka auri ƴarka, to haka nan haramun ne ka auri jikarka, sawa'un wacce ƴarka ta haifa ko wacce ɗanka ya haifa maka a matsayin jika, to haramun ne ka aure ta. Shine Ubangiji ce wa banatukum wa akhawatukum, da kuma ƴan uwanku mata. To wannan ƴan uwa mata, kamar yadda muka yi bayani lokacin da muke tarjama, su ne dangin mata guda uku a matsayin ƴan uwanka mata, su ne ba za ka aure su ba. Ta farko ita ce wacce kuka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya, to wannan haramun ne ka aure ta. Ta biyu ita ce wacce kuka haɗa uwa ɗaya kaɗai, mahaifinta daban, mahaifinka daban, amma duk uwa ɗaya ce ta haife ku, to wannan haramun ne ka aure ta, don ƙanwa take ko ya take a gare ka. Haka nan wacce kuka haɗa uba ɗaya, da kai da ita ubanku ɗaya, amma mahaifiyarta daban, mahaifiyarka daban, to ita ma haramun ne ka aure ta. To in ka cire ƴan uwa mata waɗannan jinsi guda uku, to duk wata ƴar uwarka wacce ba ɗaya daga cikin waɗannan jinsi guda uku ba, ya halasta ka aure ta. Ƴar uwarka sawa'un wacce ƙanin mahaifinka ya haife ta, ko ƴar uwarka wacce ƙanin mahaifinka ko mahaifiyarka ya haife ta, wannan ya halasta ka aure ta. Ƴar uwarka ce, amma kuma tana da halasci, babu laifi ka aure ta, babu laifi in kana son ta ka aure ta. Shine auren zumunci kenan tsakanin ɗan wa da ƴar wa, ko ɗan wa da ƴar ƙanwa, wannan babu laifi haɗa auren su, ƴan uwa ne. Shine da Turanci ake cewa cousin kenan. Amma in ka ji an ce haramun ne mutum ya auri ƴar uwarsa, to ita ce wacce take da wannan jinsi ɗaya cikin uku, ko uwa ɗaya uba ɗaya kuke da ita, ko uwa ɗaya kaɗai kuke da ita, ko uba ɗaya kaɗai kuke da ita. Wannan ita ce take haramun a gare ka ka aure ta. Amma dan kun haɗa wani mahaifinka da mahaifiyarta, ko kun haɗa mahaifiya da mahaifi, to wato mahaifinka daban, mahaifiyarta daban, mahaifinta daban, wannan kaga babu laifi ka aure ta kenan. Shine a nan da Ubangiji ya ce wa akhawatukum wa ammatukum, da kuma gwaggwanninku. Gwaggo ita ce ya ko kanwa a wajen mahaifinka, ita ma jinsi uku, ko wacce ta haɗa uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifinka, to haramun ne ka aure ta. Ko wacce ta haɗa uwa ɗaya kaɗai da mahaifinka, duk ƙarancin shekarunta haramun ne ka aure ta. Ko wacce suka haɗa uba ɗaya kaɗai da mahaifinka, haramun ne ka aure ta.
Amma in wani zumunci ne suka hada da mahaifinka ta ɓangaren ya, wato ta zamanto wato ba ya ba a wajen mahaifinka, wato a wajen ƙanin mahaifinka, wannan babu laifi. To shine wa ammatukum, yar uwar mahaifi kenan.
Mahaifinka wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya.
Wacce suke uwa ɗaya kaɗai da mahaifinka, ko wacce suke uba ɗaya kaɗai da mahaifinka, da wannan haramun ne ka aure ta. Shine wa ammatukum wa khalatukum, da kuma wacce take kanwa ko ya a wajen mahaifiyarka. Kana da mahaifiya da ta haife ka, to wannan mahaifiyar taka tana da kanwa ko ya, to haramun ne ka auri wannan kanwa ko ya a wajen mahaifiyarka. To ita ma ta fuska ɗayan uku, ko sun haɗa uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifiyarka, haramun ne ka aure ta. Ko sun haɗa uwa ɗaya kaɗai da mahaifiyarka, haramun ne ka aure ta. Ko sun haɗa uba ɗaya kaɗai da mahaifinka, haramun ne ka aure ta, domin tana matsayin kamar ita ma mahaifiyarka ce, domin ita kanwa ce a wajen mahaifiyarka ko ya take a wajen mahaifiyarka. Za ka su ne wanda ake kiransu innoni kenan da Hausa. Za ka ita ma haramun ne ka aure ta. Shine wa khalatukum wa banatul akhi, da ƴaƴan ɗan uwa, wannan haramun ne ka aure ta. Ɗan uwan nan fa ku tuna shi ma ɗayan uku, ko wanda kuka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya da shi. Yanzu aka ce Malam Ibrahim ƙanina ne, uwa ɗaya uba ɗaya, sai yake da ƴa, to haramun ne na zo da cewa Malam Ibrahim zan auri ƴarka, tunda ƴarka ni a matsayin uba nake a wajenta. Ko kuma mun haɗa uwa ɗaya kaɗai da Malam Ibrahim, idan yana da ƴa haramun ne na aure ta. Ko mun haɗa uba ɗaya kaɗai da Malam Ibrahim, haramun ne idan yana da ƴa na aure ta. Amma idan zumuncin da muka haɗa da Ibrahim, mahaifina uwa yake a wajen mahaifin Ibrahim, ina fatan kun gane. Ni yanzu misali mu ce Malam Uba shine mahaifina, Malam Lawan shine mahaifin Malam Ibrahim. Sai ya zamanto da Malam Uba da Malam Lawan uwansu ɗaya ubansu ɗaya. An gane? Da Malam Uba da Malam Lawan uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Ni kuma ɗa ne a wajen Malam Uba, Malam Ibrahim kuma ɗa ne a wajen Malam Lawan. To kaga muna ƴan uwa ta kenan tsakanina da Malam Ibrahim. To amma idan Malam Ibrahim yana da ƴa, zan iya zuwa in ce zan aure ta, wannan babu laifi. Da Allah ba san ko kun gane ba. Idan Malam Ibrahim yana da ƴa, zan iya zuwa in aure ta, duk da cewa ni ɗan uwa ne a wajen Malam Ibrahim, amma ta fuskar iyayenmu da mahaifina da mahaifinsa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Amma Malam Ibrahim yana da ƴa, ni kuma a matsayin ɗan uwan Malam Ibrahim zan iya zuwa na auri wannan ƴa ɗin, wannan ya halasta. Babban misali a nan shine in ka ɗauko Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya suke da manzon Allah? Ƙani yake a wajen manzon Allah, amma uwa ɗaya uba ɗaya a'a, sai dai da mahaifin Annabi da mahaifin Aliyu uwa ɗaya uba ɗaya suke. Manzon Allah kuma ya haifi ya, Sayyidina Aliyu kuma ya zo ya auri ƴar. Kaga ai ƙani yake a wajen manzon Allah, amma kuma an ɗauki ya an bashi. Wannan kaga wannan ya halasta. Da haka anan da aka ce wa banatul akhi, da ƴaƴan ɗan uwa, to ana nufin ɗan uwan nan fa wanda kuka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya, ko ɗan uwan kan nan wanda kuka haɗa uba ɗaya, ko ɗan uwan kan nan wanda kuka haɗa uwa ɗaya kaɗai, idan yana da ƴa haramun ne kace zaka aure ta. Shine wa banatul akhi. Haka nan wa banatul ukhti, da ƴaƴan ƴar uwa, shi ma dai sai ku ɗauki wancan misali da na yi wajen nuna halasci a wata fuska ɗin. Yau in aka ce Malam Ibrahim, muƙaddara ba mace ba namiji bane a nan tare da ni, muƙaddara mace ce take zaune tare da ni a nan, to sai ya zamanto ni mahaifina Malam Uba, mahaifin Malam Lawan, Malam Lawan kuma yana da ƴa misali mai suna Aisha. To kaga ni da Aisha cousin muke, ya halasta in zo in ce zan aure ta, wannan ya halasta, domin alaƙar da ke tsakanina da ita ya yi nisa. ‘Yar uwata ce, amma ba uwa ɗaya uba ɗaya ba, ba uwa ɗaya ba, sannan kuma ba uwa ɗaya kaɗai ba, ba mu haɗa uwa ɗaya uba ɗaya ba, ba mu haɗa uwa ɗaya ba, ba mu haɗa uba ɗaya ba, amma dai ta wata fuska ‘yar uwata ce, ƙanwata ce. To in tana da ƴa, wannan babu laifi na auri wannan ƴa ɗin, babu laifi a bani auren wannan ƴa ɗin. Dan ya kamata mu gane wasu abubuwan zaka ga ana haramtawa ba tare da nassi ya haramta ba. Shine wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'nakum, da iyayenku nan da suka shayar da ku.
Idan mutum yana da uwa da ta shayar da shi, ba ita ce ta haife shi ba, amma ita ce ta shayar da shi, to haramun ne ka auri wannan uwar, haramun ne ka auri wannan uwar a gare ka, duk da cewa ba ita ce ta haife ka ba, amma kuma ita ce ta shayar da kai. Lokacin da aka haife ka, mahaifiyarka ta rasu, sai aka ɗauke ka, sai aka kai wajenta, sai ta kula da kai. To a lokacin sai a ce wannan matar da ta baka nono tsotsa uku, kamar yadda wasu malamai suka faɗa, wasu kuma suka ce tsotsa biyar, kamar yadda ya tabbata a hadisin Muslim wanda Ummu na Aisha ta rawaito, tsotsa biyar shi ke haramta aure. Wacce ta shayar da kai, in so ɗaya ta shayar da kai, babu haramci tsakaninka da ita, za ka iya aurenta tunda so ɗaya ta shayar da kai, wannan babu haramci. So biyu ta shayar da kai, babu haramci, za ka iya aurenta duk da cewa ta shayar da kai, amma shayarwar so ɗaya ne ko so biyu. Wasu malamai suka ce idan ya kai so uku, to wannan shine ake lissafin cewa ta zama to haramun gare ka. Wasu malamai kuma suka ce sai idan ya kai shayarwa biyar, to a lokacin shine take zamantowa haramun a gare ka. Don haka lokacin da aka shimfiɗe ka, an zo taro gidan suna, sai mahaifiyarka ta shimfiɗe ka, sai ta kama sallah ko ta fara sallah, da haka kai kuma ka tashi da kuka, kana ta kuka, kana buƙatar nono, sai ga wata baiwar Allah a ɗakin, sai ta ɗauke ka ta baka nono dan ka yi shuru. Da ta baka nono sai ka saki nonon, shikenan wannan shayarwar bata haramta gare ka ba, za ka iya auren ita wannan matar da ta baka nono, za ka iya aurenta. In ka girma, watakila ta shayar da kai tana da shekaru 20, kai kuma a lokacin kana da shekara 1, sai ka girma ka kai ka ƙara shekara 20, ka ga 21 kenan, ita kuma ta kai 40. Babu laifi ɗan shekara 20 ya auri ɗan shekara 40, wannan babu laifi. Da haka babu laifi, za ka iya aurenta. Su ne ummahatukum allati arda'anakum, da iyayenku mata waɗannan da suka shayar da ku. Ubangiji ya ce wa akhawatukum min arda'a, da ƴan uwanku da kuka haɗa shayarwa da ita. Ƴar uwarka ce, amma ba ku haɗa uwa ɗaya uba ɗaya ba, sai dai mace ɗaya ta shayar da ku, wata baiwar Allah ta shayar da ku. To ko da an yi auren da shekara nawa, in an zo an fahimci cewa kun ɓuɓɓugi nono daga maɓuɓɓuga guda ɗaya, sai a ce ina, ai babu aure, dole a rabu, kamar yadda ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani bawan Allah ya auri amarya, yana cikin cin amarci, sai ga wata baiwar Allah ta zo take cewa, wani, ina ji an ce ka auri wance? Yace eh, ƙwarai kuwa baba. Sai ta ce to ai da kai da ita dukkaninku ni uwa ce gare ku, dan na shayar da ku. Sai ce to ni ba a gaya mun ba gaskiya, na san dai kin shayar da ni, amma babu wanda ya gaya mun cewa kin shayar da matata. Ta ce to wallahi na shayar da kai kuma na shayar da ita, don haka ƴan uwa kuke ta fuskar shayarwa, babu aure tsakanin. Haka ya hau abin hawa ya zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce da manzon Allah, na auri budurwa ko na auri baiwar Allah, muna tare da ita, sai ga wata dattijuwa ta shigo gidan, ta ce ta shayar da ni tare da matar da, ko ta shayar da ni da matar da na haifa, wato da matar da na aura. Manzon Allah ce to ya za a yi tun da ta riga da ta faɗa, ai babu aure tsakanin ku, kuma ko shekara nawa aka yi ko ƴaƴa nawa kuka haifa, in aka zo aka gane cewa mace ɗaya ta shayar da ku, za a raba wannan aure. Manzo Allah ce to ya za a yi tunda ta riga da ta faɗa? Ka haƙura da wannan matar da ka aure ta, ƴar uwarka ce, ita ta je ta aure wani mijin, kai kuma ka je ka aure wata matar, don a bi dokar Allah. Kuma da yake suna da biyayya da dokar Allah, in abin da manzon Allah ya faɗa shikenan za su yi biyayya. Kaga kai ne watakila yanzu zaka ce haba, in sha soyayya, in kashe lefe, in kama gida, kuma yanzu a za ce ai abin nan dan ɗana ko na shekara 2 ne, in ya so a daga baya za a sake ta ɗin. A'a, su sahabbai sai suka amsa kiran manzon Allah. Da annabi ya ce to ya za a yi tunda ta riga da ta faɗa, dan haka babu aure tsakaninka da ita, shikenan je ka auri wata, ita ma ta je ta auri wani. Shine wa akhawatukum min arda'a, da ƴan uwanku mata da kuka hada ta fuskar shayarwa. Ubangiji ya ce wa ummahatu nisa'ikum. To kuma ga haramci na surkunta. Kaga haramcin farko na haifayya ne, haramci na biyu na abin da ya shafi shayarwa ne, haramci na uku na abin da ya shafi surkuntaka ne. Haramci na farko shine hurrimat alaikum ummahatukum, kaga wannan haifayya ne. Wa banatukum, kaga wannan ta dalilin haifayya aka haramta. Wa akhawatukum, ta dalilin haifayya. Wa ammatukum, shi ma ta dalilin haifayya. Wa khalatukum, ta dalilin haifayya. Wa banatul akhi wa banatul ukhti, wannan duk ta dalilin haifayya, haifayya ta shiga, don haka aka haramta. Nan kuma ta dalilin shayarwa, wa ummahatukum allati arda'anakum, kaga ta fuskar shayarwa kenan. Wa akhawatukum min ar-rida'a, ta fuskar shayarwa kenan.
Sai kuma ta fuskar surkuntaka, sai Allah ce wa ummahatu nisa'ikum, da iyayen matanku. Haramun ne ka auro baiwar Allah kuna tare da ita, sai kuma ka je neman auren uwarta bayan sirikinka ya mutu kenan, mahaifin matarka. Yanzu sirikarka wacce ta haifi matarka tana zawarci bayan ta gama idda, sai ka wanke kafarka ka yi sallama, ka ce ina zo ne in haɗa da ke da ƙyar don na riƙe ku a matsayin matana, don haka ki yadda na aure ki. Kaga ga ƴarta a gidanka, wannan haramun ne. Shine wa ummahatu nisa'ikum, da iyayen matanku, wannan haramun ne ku aure su. Sai Ubangiji ce wa raba'ibukum allati fi hujurikum, da agololinku da suke cikin ɗakunan ku. Agola, ka auri baiwar Allah, don haka sai ta zo da budurwa gidan, min nisa'ikum, kuma budurwan nan ya ce a wajen matarka, allati dakhaltum bihinna, wannan matar da ka sadu da ita, to saduwa da ita ya haramta maka auren yarta. Ko daga kai sai yarta za ku yi ragowa a duniya, babu aure tsakaninka da ita, tunda ka taɓa kwanciya da mahaifiyarta. Don haka ba zai ba ya zama to ka kwanta da mahaifiya kuma ka kwanta da ya, wannan haramun. Shine allati dakhaltum bihinna. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, in ko ba ku sadu da su ba, fala junaha alaikum, babu laifi ku auri agola. In ba ku sadu da uwar ba, to babu laifi ku haƙura da uwar, ku yi canji sai ku auri yar. Shine na sha buga misali, kana tare da baiwar Allah sai ya zama to baka tare da ita ba, amma jiya aka ɗaura aurenka da ita, dama dai bazawara ce, sai aka ɗaura aurenka da ita jiya cikin dare, babu abin da ya shiga tsakaninka da ita, tunda aka kawo ta haka dai ta zauna a gidan. Da safe sai ga wata budurwa ta ɗauko ragowar kayan uwarta ta kawo gidan. Kai kuma baka san wannan budurwar cewa ya ce a wajen matar da ka aure ta jiya ba. Sai ka tambaye ta, wannan fa iya da ita? Dama ai da ita ma na so na aura, ta haka ina ganin baba kawai ki yi haƙuri, yanzu ni uwar nake so, yar nake so kai. Eh, to a nan lokacin an san uwar za ta iya haƙura, za ta iya haƙura, ta haƙura da kai, ta yadda kuma ka je ka auri ƴarta. Wato matan ƴaƴanku haramun ne ku aure su. Ɗanka ya je ya auri wata yarinya a wani gida da yardanka da izininka, to kawai sai ka je bayan ya sake ta, shi ɗan naka, ka ce za ka rufa mata asiri, za ka je ka aure ta, ka dawo da ita gidan. Wannan kaga bai dace ba, bai dace da muru'a ba, bai dace da addini ba, bai dace da mutuntaka ba. Yar da ɗanka ya aura, ko ya tare da ita ko bai tare da ita ba, haramun ne ka je ka ce za ka aure ta. Ya sake ta, haramun ne ka ce za ka aure ta. Ko ya mutu, haramun ne ka ce za ka aure ta. Shine wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum. Amma ƴaƴan su zamanto na tsatsanku, wacce ka haifa, ɗan da ka haifa. Amma idan ɗa ne na riƙo ko ɗa ne na tabanni, wannan babu laifi. Ɗa na tabanni shine ɗan da zaka shelanta wa duniya cewa ya zamanto ɗanka, kamar yadda manzon Allah ya wa Zaid bin Harisa, ya ce ku shaida Zaidu ya zamanto ɗa gare ni, zai ci gado na, zan ci gadon sa. Daga baya sai Ubangiji ya soke wannan al'ada. Ma Ubangiji ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyina. Allah ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, wato ku kiraye su da sunan iyayensu na usuli. Da haka Ubangiji ya rushe wannan. Don haka ba Ubangiji ya kaddara annabi ya auri matar Zaidu. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajanakaha, yayin da Zaidu ya gama biyan bukatarsa da ita Zainab, ya sake ta, suka rabu, Allah ce sai muka aura maka ita, dan mu nuna cewa ya halasta ɗanka na tabanni idan ya saki mata ka aure ta. Ɗa na tabanni shine ɗan da baka haife shi ba, amma ka riƙe shi tamkar ɗa, a gidanka ya taso, watakila ma ka shirya wa duniya cewa wannan ɗan fa ya zama tonawa, ko ɗan da aka baka ruƙonsa, ko ɗan da aka tsince shi aka kai shi gidan mai unguwa, daga baya ka je ka ce a baka ruƙonsa, za ka riƙe shi. Da haka tun yana tsumman goyo ka riƙe shi, matarka ta riƙe shi har ya girma. Wannan haramun ne, wato ba haramun ba ne idan ya auri mace matuƙar ya sake ta ka ce za ka aure ta, wannan ba haramun ba ne, tunda ba kai ka haife shi ba, ba kai ka haife shi ba. Da haka Allah ce wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, Wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf. Sannan kuma haramun ne ku hada tsakanin ya da kanwa. Amma in ka saki ya, babu laifi ka je ka ce zaka auri kanwa. Zama bai yi daɗi ba tsakaninka da yar, da haka sai ka dan ƙara mata saki, sai ka sake komawa gidan ka ce a baka kanwar, tunda ita yar ta ƙi ta zauna. Wannan babu laifi. Abinda aka haramta shine an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf, haɗe su igiya ɗaya su zauna ƙarƙashin igiyar ka lokaci guda, wannan shine haram. To amma ƴan uwa ɗin ya zamanto ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kamar yadda muka yi bayani a wancan karo, ko ya zamanto uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da matarka, ko ya zamanto uwarsu ɗaya da matarka, ko ya zamanto ubansu ɗaya da matarka, to haramun ne ka haɗe su waje ɗaya su zamanto ƙarƙashin igiyar ka lokaci guda. Amma idan ya ɗin ta rasu, babu laifi a baka kanwa. Idan ta farkon ka sake ta, babu laifi ka ci a baka ƴar uwarta, wannan duk babu laifi. Amma babu laifi in je na auri a gidan, yanzu muƙaddara ni a matsayina na Abubakar, Malam Ibrahim a matsayinsa na Malam Ibrahim yana da ƴa, ni ma ina da ƴa, amma uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya da Malam Ibrahim. Ina da ƴa, Malam Ibrahim yana da ƴa, babu laifi Malam Lawan ya zo ya auri ƴata a matsayina na wa yaya a wajen Ibrahim. Bayan shekara ɗaya, shekara 2, sai ya sake zuwa gidan Malam Ibrahim da yake ƙanina, uwa ɗaya uba ɗaya, sai ya zo ya ce a bashi ƴar Malam Ibrahim kuma. Wannan kaga babu laifi. Ina fatan kun gane, wannan kan babu laifi, tunda ba su haɗa uwa ɗaya uba ɗaya ba, ba su haɗa uba ɗaya ba, ba su haɗa uwa ɗaya ba, da haka wannan babu laifi. Ka je gidan yaya ka auro ƴarsa, ka je gidan ƙaninsa ka sake auro ƴarsa. In ma su huɗu ne, to babu laifi ka auro a gidan Malam Awwal, ka auro a gidan Malam Sani, ka auro a gidan Malam Salisu, ka auro a gidan Malam Rabi'u. Dukkaninsu matanka huɗu, kuma ubanninsu uwa ɗaya uba ɗaya. Baban matarka ta farko wa ne a wajen ba, wato baban matarka na biyu, baban matarka na biyu wa ne a wajen baban matarka ta uku, baban matarka ta uku yaya yake a wajen baban matarka ta huɗu, kuma uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan duk babu laifi. Al'ada bata haramta ba, addini kuma bai haramta ba. Wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ce inna Allaha kana ghafurur rahima wal muhsanatu minan nisa'i. To akwai abubuwan da ya kamata mu fitar wanda Ubangiji subhanahu wataala bai haramta ba, akwai kuma wanda ba a ambata ba a wannan aya, kuma Ubangiji ya haramta ta harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ce la yujma'u bainal mar'ati wa ammatiha wa la yujma'u bainal mar'ati wa khalatiha. Ka auro ɗa, sannan kuma ka je ka auro ya ko kanwa a wajen babanta, ta zamanto amminta kenan, wannan haramun ne. Ko ka auro mace, sai ka je ka auro ya ko kanwa a wajen mahaifiyarta, wannan kaga shi ma haramun ne. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yujma'u bainal mar'ati wa khalatiha wa la yujma'u bainal mar'ati wa ammatiha. Amma in ka saki wannan, babu laifi ka auri wannan, amma ka haɗe su waje ɗaya, wannan haramun ne. Don haka sai yasa gaba Ubangiji ya ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, dukkanin matan da ba wannan ba ya halasta ku je ku aure su, wannan ya halasta ku je ku aure su. To kaga a nan in yayanka ya saki mace, babu laifi a matsayinka na kaninsa ka je ka aure ta, babu laifi. Babu laifi yayanka ya je ya auro ya, kai kuma ka je ka auro kanwa kuma.